Sha'awarta nake, kashi na 10.
Aurensu da ya zo tare da ita bata ƙara zuwa ta gaida ni ba ko a waya. Ai ni wannan yarinyar sam bata yi min ba, zubin matan banza ne da ita. Shiru Aiman ya bai yi magana ba. Salim ya ce, ai sai haƙuri mama, ba iya ke kaɗai ba, har Hajiya Kaka da ta ƙulla auren yanzu Saudat iskanci take shuka mata, ba ta da gwani sai abokan banza. Na ce mai ya ƙara aure amma ya ƙi. Na rasa gane abin da ke damunsa. Mama sam baya samun wani farin ciki a gidansa, to me amfanin aurensa shekara 3? Kuma fa maganin tsarin iyali Saudat ke sha, ba ta son haihuwa fa. Mama ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mai iko. Yanzu da ɗan nawa ne ba ta son haihuwa ko me? To wallahi ba ta isa ba. In dai ba za ta haihu ba dole ya ƙara aure ko baya so, haka kawai. Yarinya sai iskancin tsiya, to ba zan ɗauka ba. Dole ka yi aure wallahi, saboda haka sai ka fara shirin neman mata, idan ba za ka iya ba ka sanar da ni. Salim ya ce, kar ki damu mama, ki bar min wannan aikin a hannuna, zan kawo miki sakamako mai kyau. Ta ce, yauwa haka nake so, dan na san halin Aiman da taurin kan tsiya. Nan suka ci gaba da hira, Aiman kuwa bacci ya ɗauke sa dan ba gwani ba ne a fagen surutu. Sai da aka kira sallar la'asar mama ta tayar da shi suka fita masallaci. Bayan sun dawo tana zaune tana lazimi, ta kira Rahane mai aikinta ta kawo musu abinci da abin sha. Suka ci kannan suka yi mata sallama za su wuce, ta ce, Salim, sai na ji ka, da gaske nake fa. Wannan lokacin zan nuna dangin mahaifinku ƙarfin iko na. Salim ya ce, haka nake so mama, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Suka fita. Bayan sun fita Aiman ya ce, wallahi Salim kana da matsala, me na gaya mama Saudat na shan maganin hana ɗaukan ciki? Salim ya ce, dole na faɗa mata, kaga mu bar zancen nan kawai. Kamfani suka wuce, Salim ya ɗauki motarsa, Aiman kuwa ya kamo hanyar dawowa gida. Aiman kuwa bayan ta yi sallar la'asar wanka ta yi, kannan ta ce wa Anam za ta shiga fat ɗin yallaɓai ta ɗaura mai girki. Tana shiga falo ta fara gyara, ta saka turare har bedroom ɗinsa, kannan ta shiga kicin ta soma aiki. Fura ta yi mai kyau sai zoɓo da ya ji kayan ƙamshi, ta jera komi a dining table, kannan ta wanke kayan da ta ɓata, ta gyara kicin, ta tsaya tana goge murfin freezer, sai jinsa ta yi ya rungume ta ta baya yana ɗaura face ɗinsa a kafaɗarta tare da lumshe idanu. Aima kuwa tsigar jikinta ce ta tashi saboda numfashinsa da ke sauka a wuyanta. Shi kuwa Aiman kai hannunsa yayi zai shafo breast ɗinta, da sauri ta janye tana matsawa gefe ta ce, sannu da zuwa yallaɓai. Bai amsa ba sai jawo ta yi zuwa jikinsa yana ƙoƙarin kissing ɗinta, amma ta ƙi bashi dama sai janyewa take. Ganin haka ɗaukan ta yi cak ya ɗaura ta a kafaɗarsa kamar wata 'yar bebi. Ita kuwa lafewa ta yi a jikinsa sai shaƙar ƙamshin jikinsa kawai take. Bedroom ya wuce da ita yana sauke ta ya haura kanta. Ya tura fuskarsa cikin wuyanta yana sinsinawa. Rintsa idanu ta yi tana ƙoƙarin janye sa a jikinta amma ta kasa. Shi kuwa breast ɗinta ya fitar cikin riga ya kafa a baki yana tsotsa kamar zai tsinka mata su. Sai ajiyar zuciya yake saukewa. Ya jima yana sha kafin ya fitar da ɗayan yana tsotsa kamar wanda aka tsakura, ya tashi daga kanta ya koma gefe tare da kwanciya yana lumshe idanunsa kamar wanda ke jin bacci. Aima kuwa jikinta ya yi sanyi ta kasa tashi, gashi ko pant ba ta da shi. Ta ji sanyi a rigarta kamar wacce ta yi fitsari, da kunya ya ga rigarta a jiƙe. Waigawa ta yi, ganin kamar bacci yake, ta miƙe da sauri za ta fita, har ta kai bakin ƙofa ta tsinkayo muryarsa yana faɗin, ki kawo min abinci a nan, ba zan iya fita ba. Okay kawai ta faɗi ta fice da sauri. Bedroom ɗinsu ta shiga, Anam na zaune tana danna waya. Da idanu kawai ta raka ta har ta shige bathroom. Ta yi tsarki ta fito, sauya kaya ta yi zuwa abaya baƙa da mayafi. Fita ta yi, abinci ta haɗa mai kannan ta shiga bedroom ɗinsa. Baya kan gado, ga alama yana bathroom. Zama ta yi gefen bed tana jiransa har ya fito. Dressing room ya shiga cikin ƙananan kayansa masu kyau da tsada, sai zuba ƙamshi yake. Fuskarsa kuwa kamar wanda bai taɓa dariya ba. Ya zauna ta kawo mai abinci ya soma ci, ba wani yawa ya ci, kannan ta kwashe kayan ta dawo ta gyara mai bed ɗinsa, ta shiga bathroom ta ƙara wanke mishi tas sai ƙamshi yake yi, kannan ta fito. Yana nan zaune ya ce ta ɗauko mishi laptop ɗinsa da ke kan drawer. Ta kawo mai kannan ta ce, zan iya tafiya? Yes kawai ya ce mata ta fita.
Ya raka ta da idanu, tana shiga bedroom ɗinsu ta kwanta a kan bed tare da rufe idanunta tana tunanin wannan abin da ke faruwa tsakaninta da Aiman, gashi ba ta iya hana sa. Anam ce ta katse mata tunani tana cewa, "Sis, wai me ke damun ki ne? Gaba ɗaya kin sauya." Aima ta ce, "Ba komi." Anam ta ce, "Ba za ki gaya min ba ne?" Shiru ta yi kafin ta ce, "Yallaɓai ne, gaba ɗaya na rasa gane kansa." Take ta sanar da ita abin da ya mata yau da safe. Sai kuma yanzu bayan da Anam ta ce, "Kan uba, lalle ma wannan guy ɗin, amma fa kamar son ki yake, kawai dai ba zai iya nunawa ba ne. Na kula miskili ne ajin ƙarshe, dan na ga magana ma wahala take mishi, amma fa da na yi farin ciki idan kika aure sa, na ga yadda wannan lesbian ɗin matarsa za ta yi." Aima kuwa murmushi ta yi kannan ta ce, "Aure fa, ai haka ba zai yiwu ba, kawai a bar magana. Kin ga gobe za mu je gidan Alhaji Manir mu saita wa matansa hankali." Anam ta ce, "Yallaɓai fa?" Aima ta ce, "Tafiya zai yi, idan ma bai je ba haka ba zai sa mu fasa tafiyar ba." Tana gama faɗin haka ta kwanta tana lumshe ido, sai ga ƙamshin turarensa da take ji a jikinta gwanin daɗi. Bacci ya ɗauke ta, sai bayan magrib ta farka, alwala ta yi kannan ta gabatar da sallah, ta jira isha'i. Bayan ta kammala ta janyo wayarta, sai ga Anam ta shigo musu da abinci suka ci, kannan Aima ta ci gaba da chat ɗinta. Ɓangaren Aiman kuwa aiki yake a laptop ɗinsa, sallah ce kawai ke tayar da shi. Bayan ya kammala ya dawo falo yana kallon bal yana danna wayarsa har ƙarfe 10 saura. Sai lokacin Aima ta ce wa Anam za ta je ta baiwa Yallaɓai abincin dare, ta makara. Ta san ta jawo ma kanta masifa, ai kuwa tana shiga falon baya nan, abinci ta haɗa zuwa bedroom ɗinsa, yana kwance cikin bargo. Limshe ido yayi, hannunsa na kan goshinsa, ba wadataccen haske sosai. Iya bedlamp ce kawai a kunne. Ajiye plate ɗin ta yi da kwalin lemu da cup kannan ta kunna hasken ɗakin gaba ɗaya. A hankali ya buɗe sexy eyes ɗinsa da ke lumshe ya dire su a kanta. Kawar da kanta ta yi kannan ta ce, "Sorry, bacci ya ɗauke ni ne, ban zo na kawo ma abinci da wuri ba." Banza ya mata, sai ma jan bargo ya juya mata baya alamar bai da lokacinta. Shiru ta yi tana rarraba idanu kafin ta matsa dab da bed ɗin ta zauna tare da janyo abincin. Cikin sanyin murya ta ce, "Yallaɓai, I'm very sorry, please, haka ba zai ƙara faruwa ba. Ka tashi ka ci abinci ko kaɗan ne." Yana jin ta yi banza da ita. Ta fi minti 30 a zaune har ta fara gyangyaɗi. Ta ji muryarsa ya ce, "Kin ga, ba zan ci ba, ki kwashe kayan abincin ki haɗa min kofi, ina jiran ki idan kin gama." Bai ƙarasa magana ba ta tashi tare da kwashe kayan zuwa kicin. Kaɗan ta ci saboda yunwan da take ji, kannan ta wanke kayan ta haɗo mai kofi ta fito. Zaune yake a kan bed rabin jikinsa cikin bargo, ya karɓa ya soma sha a hankali har ya kammala. Ta karɓi cup ɗin. Ya haɗe hannunta ya riƙe yana murzawa a hankali. Kasa janye hannun ta yi, sai lumshe ido take, fisgo ta yi jikinsa har suna shaƙar numfashin juna. Wani abu ya danna a jikin gadonsa. Hasken ɗakin ya ɗauke gaba ɗaya lokacin ya haɗe bakinsa yana saukar mata da zazzafan kiss ta ko'ina, sai yamutsa ta yake. Aima kuwa duk jikinta ya gama mutuwa, bakinsa ya manna a kan nononta ya fara tsotsa yana matsawa kamar wanda ke shan ruwan nono. Haka yake yi. Aima ta yi shiru sai shigewa jikinsa take ta lafe kamar mage. Shi kuwa haka ya mai daɗi, hannunsa ya kai ƙasan rigarta yana lalubar cinyoyinta. Wani yar ya ji a jikinsa, Hajiya babbarsa na harbawa da ƙarfi kamar za ta ci babu. Aima kuwa sai lokacin ta ankare saboda ta ji ya daina tsotson breast ɗinta, da sauri ta janye jikinta tana yunƙurin tashi. Ya mayar da ita da ƙarfi. Ya zura nonon a baki ya ci gaba da shan kayansa yana wani ƙanƙame ta a jikinsa kamar za a ƙwace mai ita. Aima kuwa sosai take jin wani ɗan iskan daɗi na ratsa ta yanda yake sharrafa na shanunta. Sun ɗauki lokaci mai tsayi a haka kafin ya cire bakinsa ya rungume ta tare da ja musu bargo. Sai bacci, kiran sallar asuba ne ya tayar da shi. Bathroom ya shiga lokacin Aima ta farka ita ma, da sauri ta bar room ɗin kafin ya fito. Ta wuce part ɗinsu. Anam ta yi bacci. Wanka ta yi, ta yi alwala, ta fito ta tayar da Anam kannan ta fara sallah saboda wani masallacin har sun tayar da sallah. Tana idarwa bacci ya yi awon gaba da ita. Ɓangaren Aiman kuwa tun da ya fito bai ganta ba ya san guduwa ta yi, wani malalacin murmushi ya saki kannan ya wuce masallaci. Ɓangaren Saudat kuwa tun da safe ta bar gidan bata dawo ba sai ƙarfe 11 na dare, har ta yi wanka za ta kwanta ta yo part ɗin Aiman.
Amma ta ji ƙofar falon a rufe. Knocking ta yi amma shiru. Ta saka password ɗin buɗe ƙofar amma bai yi ba. Ya sauya. Tsaki ta yi kannan ta juya zuwa bedroom ɗinta ta yi kwanciyarta, babu abin da ya dame ta saboda Safra ta cire mata ƙishirwan da ke damunta. Kiran Raha ne ya shigo wayarta. Katsewa ta yi tare da kashe wayar gaba ɗaya ta ce, "Da ni kike zancen, ai baki iya iskanci ba, koyansa kike yi." Ta ja bargo, ba addu'a ba komi sai bacci.